To a halin yanzu dai Abdul Jabbar ya duƙufa wajen fito da dukkan amsoshin tambayoyin da aka yi masa a wajen muƙabala. Sakamakon a gurin muƙabalar ya ce lokacin da aka bashi na bada amsa ya yi masa kaɗan.
Al'umma a ƙasar mu
Kuma Abdul Jabbar ɗin ya ɗauki ƙudurin fito da kowace amsa dalla-dalla kuma a jere, kamar yadda malaman suka jera masa tambayoyin.
Maza mata a jihar mu.
Sannan kuma malamin ya ce zai dinga fitar da waɗannan amsoshi ne kashi-kashi har zuwa kan tambayar da aka yi masa ta ƙarshe.
In babu karatu ba ka zama.
To yanzu dai ga kashi na farko na amsoshin tambayoyin muƙabala kamar yadda Abdul Jabbar ɗin ya fitar. Kuma insha Allah za mu ci gaba da kawo muku ragowar amsoshin da Abdul Jabbar ɗin zai bayar akan wannan tasha ta Kundin Shahara da zarar sun wallafa.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala afdali khalqillah sayyidina maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi المطهرين وعلى كل من تمسك بهم ولاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, ‘yan uwana musulmi masoya ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, assalamu alaikum rahmatullah. Makasudin wannan gamuwa a wannan zama mai albarka shine amsa kiraye-kiraye da ‘yan uwa suke ta yi mu don neman su ji wani bayani kai tsaye daga bakina, wanda ya zama na tun daga bayan gudanar wasan kwaikwayon da wasu suka kira shi da sunan muƙabala wanda aka yi a Shari'a Commission, ba a ji wani jawabi daga gare ni ba. To kasancewar irin yadda abin ya faru ya rasa kima idona kwata-kwata, duk da alhamdulillah tare da duk kaidi da makircin da masu makircin suka shirya, wanda ya bi shirin a odiyan da aka sa cikakke, to zai ga yadda gaskiya ta yi halinta, ta kuma tabbatarwa da masu ƙulle-ƙulle cewa kaidi da makirci baya iya danna gaskiya. To kawai abin da yanzu ya sa na ga lalle in wannan magana shine fahimtar da 'yan uwa wata nukuda muhimmiya a wannan al'amari da ya faru a wannan rana ta Asabar da ta gabata, wajen arzin wasan kwaikwayon da suka gudanar, wanda kowa ya kalla rehearsal ne, tsari ne, an shirya shi tintini, an yi gwaje-gwaje ma, wanda da suka zauna nan suna da cikakkiyar halifiya, ba ta labari ba, a aikace har an tsatsara musu abin da za su daddana, an daddatse wa kowa abin da yake son ya danna. Na zaune kawai ya danna, wance ya danna, wance ya danna. Kuma tambayoyin duk tsara su akai, tare suka zauna suka tsara abai baɗansu, ba wani wanda shi ya je tsaro tasa. In ka kalli siyakin abin, zama suka yi zaman mitin suka tsara shi. To duk wannan ba shi ne mara daɗin ba. Mara daɗin wanda a kansa nake sa magana shi ne da an taki gaskiya a duk wannan gatan da suka yi kansu, da gaskiya suka nufa, wallahi ban da matsala. Fulan ba daidai ba ne, ko da gaskiya za ka taimaka, makirci ba daidai ba ne, amma idan ya zama ka yi shi don ka taimaki gaskiya, to a iya cewa 50 a 50 an samu wani abu dai nau'in kyakkyawar manufa. To sai zama kaidi da makirci gun gina ƙarya. Misali, ina son masu hankali su daɗa kallar muƙabalan nan kallo na nutsuwa daga fara ta haƙari ta. In kira ta muƙabala tun da haka aka kira ta. Za ku ga kafatanin waɗanda suka zauna a gefen jayayya da ni bisa a bambantarsu sun tafi akan tsari ɗaya, shi ne me ba mu wannan kalmar. Rigima sai ta kuma kan kalma. Ba wanda ya ja hadisi ɗaya daga farko zuwa ƙarshe ya ce wannan hadisin da ka ce mara kyau Mai kyau ne. Babu ɗaya da ya wannan. Bi ma'ana duk hadisan da nake nuna ana cewa ba su da kyau, lallai ba za su yi a jawo wa jama'a su a muƙabala ba. In ku haka karanta su daga farko zuwa ƙarshe, to an tabbata cewa ka goyi bayan cin mutuncin annabi. Wannan shi yasa suka guji jan baƙin hadisai, suka koma gun neman kalma. Kowanne a cikinsu kalma ya nema, abu ɗaya wanda yake na rashin ƙwarewa. Kowa in ya tashi kalma zai ce nunan kalma. Kun ga cikinsu ba wanda ya musu akwai cin zarafin annabi a hadisan. A yana faɗa cewa ga wani abu da a ciki babu kalmar da ta nuna shi. To ina batun cin mutunci bisa takadiri in mun ce ba kalma wanda akwai. To amma in ba kalmar shi kenan wannan cin mutuncin da aka yi wa annabi ya zama halal, babu ruwanka kai da wannan. Wanda a fili zai fito mutane irin hadisan da na ja da ya kamata a rushe da kuka a gun ko gezau. Wannan tambihi na ɗaya kenan. Ba wanda ya ja hadisi ya tattauna da ni kai. Kalma shine muhallin rigimar su kowanne da sifa magamiya. Abu na biyu, in masu nutsuwa suka sa tsakanin kaset ɗin da suka yi, ko in ce audio da suka yi, suka daddatse maganganuna, ya ƙabalta da zaman da aka yi, zai ga sun hargitsa wancan audio ya canja a gun zama. Bi ma'ana, nukudodin da suka ga sun fi muni a gurin ɓatan suna da suka daddatse su suka sa ta ɗaya ta biyu, gwargwadon munin abu gwargwadon lambarsa. A gun muƙabala kuma sai suka guji waɗannan munanan wanda su ya kamata a ce saboda muninsu, saboda a can a wajen ɓata suna su aka fara sa a kawo su a nan ya zama su ne a farko. Al'amarin da ya ja ma har na tuhuma cewa ba ma kasa ɗin da na sani ba ne, saboda ni a zatona abinda ba zan iya yi ba na ƙasƙanci sai in ga kowa ba zai ba, ba zan iya ba. In har na tsara kaset na ɓata maka suna, na yi audio ɗaya biyu uku huɗu, wallahi na san ba zan iya ardinsa a haka ba, zan tsara shi ba, ko in haƙura da sawa. Maganarsu ta farko kowa an ya sa a wancan audio na keta ni a ga me a farko shine wai wal iyazu billah na ce da annabi arni, a sa'aji wata mummunar sifa. To gaba ɗaya duk waɗannan kalmomi da suka dinga datsowa, mai hankali in yi la'akari zai ga abu biyu: sun canja mahallin kalma kuma sun canja lamirin da ya biyo ta, ko kuma tashbihi. Duk inda zan faɗi wata kalma mummuna bayan siyaƙin hadisan da suke ɗauke da ita ko lafazinta ko ma'anarta, to za a ga nakan ci sun mai da annabi sallallahu alaihi wa sallam kamar. To akwai abu biyu a nan, sun mai da kenan wasu ne ba ni ba ne, kamar shi kuma tashbihi ne, ba cewa ne sun ce annabi kaza ba ne, shi ne za ka ce ina lafazi, amma sun mai da kaza kamar kaza, to sai dai ka ce ina sifar, tunda aka ce kamar to sifa za ka nema. To a nan ne da yawa ba su gane ba ke cewa to wannan yana buƙatar lokaci, minti 10 ta yi kaɗan. Ana son in fito da sifofin da hadisan da suka ba da wannan ƙazamar magana, ko in ce tatsuniyoyi a gaskiyar magana. To dama abin da suka shirya kenan, da ce minti 10. Wasu za su ga kamar dan me zan ce ba za a ban minti 10 ba, sai in ce lallai ina da haƙƙi na in ce ba za a ban minti 10. Da farko haƙƙin kare kai yana buƙatar iya lokacin da hujjarka take buƙata, har sadda hujjarka ta ƙare sannan a biyo ta ɗaya bayan ɗaya, wadda ta tabbata a karɓa, wadda ba ta tabbata ba a rushe ta. Na biyu, wannan karatuttuka da na gabatar majalisai ne, ba kalmomi ba ne.
Kuma sai an jero hadisai, an haɗa, an itibari, an fitar da ma'anoninsu duk darasina, wanda shi ma a wannan gurin na yi wannan bayani. Kenan sadda aka ce an maida abu kamar kaza, ana buƙatar sifa. To ita kuma sifan nan tana buƙatar a taro hadisan. In ba da misali guda ga masu hankali, faɗinsu inda suka fara nukudar da suka ɗauka, wadda a rikodin ɗinsu tana can ciki, amma a gurin zama ta dawo farko. Me yasa mafi munin ta koma suka ɓoye ta ƙar suka bayar da ita, wadda bata kai ta muni ba ta zama ta ɗaya? Shine mummunacin da suka ɓata mun suna da ita, sun san haɗarinta, duk da za su fi son su faɗe ta a farko saboda muninta, amma suka guje ta saboda haɗarinta a gurin hujjar da ta ƙunsa. In suka fara da wannan sun gama da kansu. Sai suka tsallaka suka tafi zuwa ga wadda bata kai ta ba. To mu ɗauki wadda suka fara da ita, maganar fyaɗe. Duk wanda ya saurari karatuttuka na, babu maganar da ta ɗauki darussa masu yawa, hadisai masu yawa irinta. Domin hadisan nan na Khaibara sai da lissafin su ya kai 50 ba ɗaya, 49, wanda alhamdulillah daki-daki muka dinga bin su. Wanda kuma shirya zai tauna da ni ya kamata ya bi wannan nukudodi daki-daki yadda na bi su. Amma ka datso iya abin da ya ma ka lazumta min shi, to wannan shine haƙiƙar san rai. A bi karatuna yadda na yi abina, inda ka yadda daidai ne a tabbata ka san wannan daidai ne ka miƙa kai, wanda ba daidai ba ne ya zama a biyo daki-daki har a zo gun da na je. Yanzu muka ɗauki maganar sadaki da suka fara da ita, maganar fyaɗe, wanda nake cewa ta yaya minti 10 za ta isa, ko a iya ɗan tsakurar da na yanzu a abin nan majalis ɗin da na rubuta, na samu hadisai ba za su gaza 11 a iya tsintar da ni. Wannan kana son ka gane munin kisar da manufar me ita da ƙirƙirarta, sai ka haɗo su duk. In ana so a fahimce ni sai a ce to da ka ce suna nasabta wannan mummunar sifa ga shugaban mu sallallahu alaihi wasallama, wanda ba ni ya kamata a yi fushi da ni ba, wanda suka ruwaita in akwai, ta za a san akwai shine aban dama cikakkiya a jero. Misali hadisi na 4213, aqama an-nabiyyu baina Khaybara wal Madina thalasa layalin yabni ko yubna alaihi bi Safiya, izuwa faɗin sa faqala muslimuna ida ummahatil mu'minina faqalu in hajaba fa hiya ida ummahatil mu'minina wa in lam yahjiba fa hiya mimma malakat yaminuhum falamma irtahala wa da'alaha khalfahu wa madda hijaba. To a kun ga nan mun sami nukudodi biyu da suke da alaka da maudu'i. In hajaba fa hiya ida ummahatil mu'minin, ta yaya za su gane matarsa ce ko ba matarsa ba ce? Ta yadda ya irin suturar da ya mata gurin hawanta abin hawa. In ya lulluɓe ta ummatul mu'minin ce, in bai lulluɓe ta ba mallakar hannunsa ce. Falammar ta hala wa da ala khalfa huwa maddal hijab, da zai tafi ya sa ta baya ya lulluɓe ta. Kenan daga nan aka gano matarsa ce. Ta nan aka gane, ciki har da shi mai riwaya, ta nan ya gane matarsa ce. Don in haka ne shi ba, in ba ta ne gane bai da buƙatar ambatar wannan hanyar ganewar. To amma in muka tafi 5425 ya za mu ga ya ce a wannan wajen? Duk fa Bukhari ne nan. Falam azal akhdumuhu hatta aqbalna min Khaybara wa aqbala bi Safiya bint Huyay qad hazaha fa kuntu urahu yuhawwilaha bi aba'a aw kisa thumma yurdifuha wara'ahu hatta idza kunna bis sahba'i sana'a haisan fi nu'a'in summa arsalani fad'autu rijalan. Mutakaita iyana. Za mu ga shi ita ma wannan riwayar tana da fito da wasu abubuwa da a waccan babu, kuma in muka kara waɗannan da waccan ma'ana za ta daɗa matsawa gaba. A nan yana cewa Na ci gaba da yi masa hidima har aka dawo daga Khaibara. Ya taho da Safiya kada haza ya same ta. Ma'ana kamar dai a kalmar haza tana zuwa a larabci da ma'anar darjewa. Darjewa. Fa kuntu urahu yuhawwilaha bi aba'a aw kisa. Naga yana ta lulluɓe ta da abaya ko da bargo. Sun mai rufa wa ra'ahu, sai mai da ita baya. Hatta idza kunna bis sahaba, mun samu ƙarin sahaba'u. A ina aka yi wannan abu? Wannan biki da ya ci kwana 3 annabi yayi, a ina aka yi ci a sahaba'u? Sana a haisan sun arsalni fa da autu rijalan, yasa na kira wasu suka zo wannan walima da ita da abin da ya kira shi hais. In muka koma ƙasa ta dai wannan riwayar ta 83 cikin Bukhari, za mu ga ta kuma zuwa da wani ƙari. Fa a ataka hannabiyyu wa tazawwajaha, annabi ya yanta ta ya aure ta. Fa qala lahu Sabit, Sabit ya ce ya Aba Hamza ma asdaqaha, laƙabin Anas ne Abu Hamza. Me ya bata sadaki? Qala nafsaha, ya ce kanta. A 4200 ja'ala itqaha sadaqaha, ya mai da kanta ‘yancinta, sadaƙinta ‘yancinta. To a nan wannan kalmar tana fito mana da wani karo da ya ɓuya a wancan wanda yake nuna mana da matsala a riwayoyin. Can cewa yi hanyar da aka gane ya aure ta lulluɓe ta a bayansa bayan ya ɗora ta akan raƙumi. Gashi kuma yana ce a'a, hanyar auren shine sanya ‘yancinta sadaƙinta. To sadaƙi ana yin sa bayan tariya ko kafin tariya? Ana sadaki kafin tariya. To ma dama yi mata sadaki kafin ya tare da ita, kenan an san matarsa ce tun kan ya ɗora ta a bayan raƙumi za a tafi. In kuwa ba a san haka ba, to bai mata sadaki ba, domin ba a kuyan ga sadaki. In yi mata sadaki kafin tafiya, to kafin ya ɗora ta a bayansa an san matarsa ce, saboda ya mata sadaki tun kafin wannan lokaci. Wannan karo ne da suka rasa yadda za su yi da shi. Duk mai cewa a tambaya, a tambaya, na tambayi kowa, da an ban lokaci kuma zan zo da su du. Kuma inda gaske aka nufa haka za a bani dama in koro in koro har in je ga natijar da na fitar a wancan karatu nawa wanda aka datse, kamar kawai jawo wannan gune na faɗi kalmar. Karatu ne aka zuba aka zuba, ma'anar sai da ta fito tarwai, sannan aka ɗora ta a dunkule. Domin idan muka ƙara 200,365 za mu ga lafazi ya koma waƙa fi sami dihiyata. Wannan a riwayar Muslim ne, jariyatun jamila fashtaraha Rasulullah bi sab'ati ar'usin. A wancan ana cewa da shi ya kawo ta, ya kawo masa jika ɗauki wata. Yanzu kuma siyatta da me? Da kuyangi bakwai. Riwayoyi ne ga sunan duk kuma a Bukhari a Muslim. Kowace ba za ta haɗu ɗan uwata ba. Zaman ka lafiya kuma ka yadda. Yau da iya wannan karan ne da sauƙi jama'a. Matsalar shi ne taɓa mutuncin ma'aiki da ke cikin riwayoyin. An magana cewa ya riga ka tambaye su ya suka waɗanda suka riga kan suka riga mun ya suka yi da su, shiru suka dinga yi. To kuma a yau kafirai sun ɗauko su suna tallatawa. Shirun za mu yi ko kuwa za mu yi bayani? Kuma dan menene zai zama na ma an gane abu bai faru ba, wancan ya karo da wancan, wannan ya karo da wannan, a ce addini saɓanin hankali ne, ma'ana hauka ne, a yi shuru. Wannan ba addini ba ne. Addinin da Allah ya saukar addini na hankali, li ulil albab, li qaumin ya'qilun, li qaumin yatafakkarun, liman kana lahu qalbun aw alqasam aw huwa shahid. Haka musulunci yake. Ya jama'a, ya ci gaba da cewa summa dafa ila Ummi Sulaim tusanni'uha lahu wa tuhayyi'uha wa asibu qala wa ta'taddu fi baitiha. Yace na can ma ya ce za ta idda fi baitiha. To ga wata rigimar kuma ta karu. Wanda dole sai mun haɗa hanyoyin nan. A nan ne natija za ta fito ce al'amarin nan tatsuniya ne.
Ya ba ta Safiya ta gyaro masa ita, ta shiryo masa ita, ta yi idda a gidanta, gidan Ummu Sulaim. A ina Ummu Sulaim ta mallaki gidan Khaibar? Dama mutum ya Khaibar ce. Yaushe ta mallaki gida cikin Khaibar? Daga zuwa yaƙi ta an ba ta mace ta kai ta ta gyaro ta, ta yi mata kwalliya a gidanta. A wani gidan? Qalu in hajaba fa hiya imra'atu wa in lam yahjiba fa hiya ummu walad. Falamma arada an yarkaba hajabaha fa qa'adat ala ajuzil ba'iri fa arafu annahu qad tazawwaja. Falamma da nawi Madina, sai ga wani ƙari a wannan da a can babu, wanda dole mu har haɗo riwayoyin nan. Da aka kusa Madina, rafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa dafa'ana, annabi ya kwashi su kuwa, muka kwashi su kuwa. Qala fa asratin naqatul adba, sai taguwar annabi mai suna Adba ta yi tintibe. Wana dar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wana dartu, annabi ya tuntsuro. La haula wala quwwata illa billah. Yanzu masu faɗa wannan su ne masu wannan a ga annabi wannan shine daidai, kan Musa wannan shine laifi. Nadara kaddara an yi dan Allah, mahaifina, mahaifinka, mahaifin kowa a cikinmu, kai dan uwanka da kake kaddara haka za ta same shi, kaji kana mayarwa. Nadara ya tuntsuro, ya kwashi su kuwa ya tuntsuro. Wa nadarat, ita ma ta tuntsuro. Da wasu riwayoyin da suka zo da wasu lafuzan wanda suka fi wannan rashin daɗi. Faƙama fasatara, ya tashi ya lulluɓe ta. Wa qad ashrafatin nisa'u, riwaya ta kuma ci gaba, duk tana Muslim wannan. Mata sun fuffuto, faƙulna suka ce abadallahu yahudiyya, abadallahu yahudiyya. Ba tare annabi ce ya ɗaura aure da ita da komai, amma da tsinuwa aka tare ta. Na karanta wannan abu, Allah ka tsine wannan ba yahudiya. Da haka aka tare ta. Sahabban Madina mata da abin da suka tari mata annabi suna ce Allah tsine wa ba yahudiya, Allah ka tsine wa ba yahudiya. Ya kifo ta kifo kansa, ya tashi yana ta ɓoye ta, duk an sa musu ido. Wannan a Musulun Musa wannan shine a gun mutane laifi, cewa annabi ba haka yake ba laifi ne. Shuru haka yake daidai ne. Ya zo da matarsa da mai ɗakinsa da aure da kuma an kama tsitsinewa. Ina khuluqin azim da ake ba, wace irin tarbiyya ce annabi ta tarbiyyanci mutane haka? Wannan shine abin da muke Musa. To duk da ba nan ne karatun ba dai, amma riwayoyin muna haɗa su, al'amura za su ta fitowa da dole akwai buƙatar a tauna. In muka koma Buhari 371, sai mu ga wa inna rukubati la tamassu fakhizan nabiyillah sallallahu alaihi wasallam summa hasara al-izara an fakhizin nabi hatta inni anzuru ila bayadi fakhizin nabi. Sai ga wani ƙari kuma yake cewa aka tafi ana ta sukuwa ta kai ga gwiwata na gogar cinyar annabi. Ƙarshe kuma hasar al-izara ya janye kwarjallan, ya kama ya janye. Ana tafi cikin soja 17,000, ƙasa mafi haɗari daga masu haɗuran ƙasashen da ya daga da su, ya kama janye cinyoyi hatta inni, hatta da ta kai ga anzur ila bayad fakhizin nabi, na ganin cinyoyinsa farare sol, sai waje 17,000 kewaye da shi, ya janye cinyoyi. Ibn Hajar yake cewa ta zo a wata riwaya har ma sai da gyautan ya faɗi ƙar. Shi ne mai cewa ina aka ce ya yi tsirara. To amma dai da ya janye cinyoyi an gamsu farare sal, sadda ya faɗi kuma fa. Ko ba ta cikin Fathul Bari, Ibn Hajar bai kawo ta ba, cewa gyautan nan da annabi ya janye shi sai da ta kai ga ya faɗi. Laifi na ne, ina da laifi kore wannan ce. Wannan na kiran al'ummar musulmi ko mu tsaya mu gyara waɗannan al'amura, ko kuwa haguguwa da tafi ƙarfi na, ni in kun fi ƙarfi na za ku murɗa ni, za ku tankwara ni, za ku taushe ni, za ku mutsake ni, za ku niƙe ni. To guguwar da ta taso na hango nake wannan kururuwar, ita kuma tafi ƙarfinku, ninkin ninkin ƙarfina da kuka fi. Da haka da an ban dama, in gaske ake nema sai a ban dama in zubo riwayoyin har in je ga natija. In na gama ranar shi kenan, ba gama ba annabin bai isa ba ne, a kuma da wata ranar ga littafai nan kusan 500, abinda ake cewa babu babu na je da shi aka hana ni in nuna.
Wani abu da ya zama dole in gaya waɗanda ba su je ba, suna ta ganin wai kamar daga ni ne wannan yadda aka ga in sun karanta in ce ba lokaci in sun daddatse muku, ku nema ku ji cikakkensa. Maganan nan fa zama ne kamar fursuna fa, kamar fursuna fa aka mai da ni. Ina shiga aka ce wannan ga shugaban taro, ban san shi ba, ban taɓa ganin sa ba, sai dai bayan an tashi da ya gama nasabta min abin da ya ga dama, ya juyo yana cewa da ni wai mun haɗu da kai a Jama'atu Nasrul Islam. Ni na gane shi, shi ya san ya gani. Har ya faɗan ban tuna fuskarsa ba, ban san waye shi ba, amma dai tun da ganin fasalinsa na tabbata ba a shirya min adalci ba. A zo da alƙalin da ban ma san shi ba, balle in san ya nake gunsa, wace irin aƙida yake da ita. Daga baya kawai sai muka gan shi cikin hotunan wannan masu zuwa suna ta kukkunna wuta, cikin yan majar da suka je suka kai ƙara. Shi ma fat ne a ƙarar tawa, kuma alƙali na fat ne shi a ƙarar, kuma ya zama alƙali. Kuma a gun mutane wannan daidai ne, ni za a zaga duk wani abu da aka yi. Ca ne da su ina da magana kan a fara na ɗaga hannu, yi shuru sai an zo lokacinka, haka aka mayar mun. Ajini me zan ce, so nake in ce da su ina tsarukan da kwamishinan addinai ya je rediyo ya ta faɗa, tunda ni ba abin da suka ban na tsari. Radda ya kamun takarda a nan, sanin cewa a wancan karan haka aka ban ita gaya ba tsarin komai. Na ne fa in mai tambayoyi ina fara cewa algafarta malam, taron nan a ina za, komai yana ciki aka yi ce mu. Ko yanda ya min kit babu kafa, komai yana ciki. Na duba babu komai a ciki sai maganar shari'a kwamishin da cewa za a zauna ƙarfe 8:30. Da wa zan zauna ban sani ba, a ina za a, me za a tauna ban sani ba, ya tsarin zama yake ban sani ba. Bayanan duk da aka yi a talabijin ba ku ɗaya da na tarar. Alƙalai huɗu aka ce za a ɗauko daga ɓangarori, za a sa neutral, za a sa daga ɓangarori, za a sa ta kafofin sadarwa na gani da na ji live. Za a bani damar zuwa da masu ɗauka, kowa ya gani na rubuta adadin da nake sama a ƙaran na masu ɗauka. Na je da masu ɗaukan aka hana su shiga. Ya zama ban da wani casko as ga kamarori rututukai na, amma ba ɗaya da na san yadda zan bi in aka canja abin da aka yi in ce a nemo min asalin, sai dai Allah ya bi min a lahira. A daddatse a je a rataye ni, ya zagi annabi a lahira ko me Allah zai yi. Duk kyamarori ne a cikin gun, amma ni ne kaɗai ban da haƙƙin ɗauka. Waya ma da na aje sai da aka tashi aka yi min wuni, saboda suna fahimtar ko tun da an takure ni in tunanin ɗauka. Ni za a zauna da ni ban da haƙƙin in ɗauki abin da za a tauna da ni, saboda me? Kar ta zama ta juye in nasara a zaman ya fita. In an nasara da ni a yaɗa, inda na yi daidai a datse, inda ake ganin an galaba kaina a saki. Akwai wanda yake gama ta kalmar da nake faɗa yanzu minti 10 waɗannan littafan da kuka ce na zo da su, tunda dai a gaban waɗanda suke nan sadda zuwan farko da kwamishinan addinai cikin ikon Allah sai da ya fita ya tafi da kimanin minti 15 da shi daga ya sojojin da suka rako shi ya dawo ya ce ya yi babban mantuwa a gaban sama da mutum 20. Na ce algafata malam, me aka manta? Ce saƙon mai girma gwamna ya ce a gaya maka ka taho da littattafanka ko sun kai kanta guda, za a baka tsaro zuwansu da dawowarsu, kuma za a baka isasshen lokaci ka bijirar da su. Haka muka yi da shi a gaban sama da mutum 20. Na tafi da littattafai wanda ko 'yan kurkura ba su kai ba, amma dai masu yawa ne. Da in je in tarar shigar da su cikin mutum biyu aka yadda a yi min alfarma su shigar da su. Shigar da su ba a yadda sama da mutum biyu su shiga ba. Sai ka ce wata aljanna za a raba a cikin gurin, ko kuma wata mitin za a yi na ƙungiyar asiri. Magana za a yi ta hadisai, amma irin sharuɗan da ake samu kai za ka rantse da Allah secret society za a yi. Duk wannan fa haka aka yi, jama'a ba san wannan. Sai su ganin kamar wasu na cewa da to ya na yadda tun da na ga aka tsarin aka na ci gaba, ta ya ba zan ci gaba ba? Kawai an bani ga ciyaman, su suka san shi, suka naɗa abunsu. Mai ƙararrawa timekeeper su suka naɗa abunsu. Mai shari'a shugaban gidan da aka yi taron shine jami'in kai ni ƙara, kowa ya gan shi.
Kuma shi ne ya zo yana kaɗa ƙafa, an gama tsara komai, yana kallon yaya abu yake tafiya. Masu kyamarori ba ɗaya nawa, audience mutum biyu ne na a cikin duk gayyan nan, su aka yadda su shiga littafi kusan 500. Duk magiyar da za a ɗan ƙaran wanda za su dinga samun in sarrafa su ko ɗauko su da wuri ko kwance su da wuri ko in an gama ɗaure saboda nauyi, aka ce mutum biyu za a baka. Haka fa aka yi abin. Na ɗaga hannu da in tambayi ina sharuɗan da aka faɗa a talabijin, aka ce ba za sai an zo kan mintin ka 10. Wannan yanzu karatun da nake jefowa ake son a minti 10 na yi. La ilaha illallah, ya hasaratan alal ibad wai la jama'a. To ga dai hadisai ina zubo su, kuma duk mai hankali yana jin tufka da rawar take ta faruwa, kuma ma'anoni suna ta fitowa. A ƙarshe za mu gane kawai ɓata sunan ma'aiki aka ta sama. Dan nake cewa sun ce na ce ana an nasabta ma'aiki fyaɗe, na'am, a wannan hadisin sun nasabta, ba ina nufin wannan sifa ko kusa ta yi da shugaban halitta ba. A yi hasali ma kore ta ne jamun bakin jini. Ko kwanan nan malamin da muka yi attabu da shi ya ce annabi zai yi ko cutar da mutane, Umar ya hana. Kwanan nan aka yi ta, shi ba wanda ya kyare shi. Annabi zai rusa addini, zai cuci jama'a, Umar ya hana. Ni da na taso na kare ma'aiki, ni na zama a danka. Wanda ya ga annabi wannan yana nan, ya shek, ya shek, ana bin sa cikin girmama. Wannan baratar shi ba bishi a cikinta, saboda sun manta akwai alwahidul qayyum, al-ahadul fardul lazi la yanam. In muka tafi 2235 ma gafalan ma fataha Allahu alaihi suna zukira lahu jamalu safiya, Bukhari ke ruwaita. Dan Allah yanzu wannan girmama ma'aikin Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ya buɗe annabi birnin sai aka kawo man labarin kyan Safiya. Jama'a, ni ake son wani sako ake son iyarwa da duniya ana daga cin gari da yaƙi, ‘yan albishara zuwa suke gaya wa annabi labarin kyawawan mata da aka kama. Dan Allah, dan Allah, dan Allah, ba mu kanmu dameji ba da wannan. Gashi fa rubuce haka yake. Lamma fata Allah alaihi suna zukira lahu jamalu safiya. Ya za su fannin koro hadisai? Aka gaya masa kyan Safiya saboda me? Ai mai son zuwa ake gaya wa buki, kuma inda baki karkata nan yau ke zama. Me yasa daga gama yaƙi ba albisharar da ake kai masa illa ta kyan 'yan mata? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka kuma ruwayan nan ka gani ana faɗa yana cewa an jarrabe ni da san mata, yana nan sun inganta. Hubbi ba ilai min duniya kumun nisa, a duniyan nan taku an jarrabe ni da san mata. Da haka ana gama yaƙi ce ake da shi jukir lahu jamalu safiya. Haka gani dole a datse ni. Wa kanat arusan fasdafa rasulullahi li nafsihi, amarya ce kuma. Da haka annabi ya ce wa wannan kyakkyawa kuwa rita. Kun ga nan ba magana fito ta araban kowa, kawai labatin ana gama aka ce mai ga wata caɗeɗiya, ga wata zankaɗeɗiya, ya ce ku ware mun, ku ware ta. Kun ga ba maganar a wannan riwayar ca ta shiga hannun wani aka yi kaza aka kaza, amma a can fa, can ɗin ma shigar da yadda ta shiga sigogi ne mabambanta. Ya ce fakar jibina ta balagna saddar rauha'i hallat fa bana biha, hallat fa bana biha, aka je saddar rauha'i. To mu koma baya za mu ga ina ya ce kuma a can kunna bis sahabai. Ka koma, ku koma wajen masu sharhin ku ga me suka yi. Tambayi masu sharhi a tambaye su me suka yi. Ga shuruhun nan, tabarakallah, na tara su. In kuka tafi Musnadu 12409 kwa ga wasdafa Rasulullah, wani ƙarin lafazi, wasdafa Rasulullah Safiya binta Huyayyin fattakhadha li nafsi wa khayyarha an ya'tika wa takuna zawjatahu aw talhaqa bi ahliha. Can fa gashi mun karanta an kashe mijinta, arusan amarya ce aka kashe mijin, kad qutila zawja, kad haka yake Bukhari. Ku koma Musnad Ahmad da isnadin Bukhari din, ko ga kuma yana cewa Fa in kanat laki hajatun fi zawjiki falhaqi bihi, in kina buƙatar mijinki koma gunsa. To ina wanda aka kashe din kuma? Wanda aka kashe din yake can tana da buƙata? An kashe shi yake can tana da buƙatarsa ta koma gunsa? In ba a kashe shi ba to ya za mu da kad qutila zawjuha? Cikin ruwayoyin nan biyu dole ɗaya ƙarya ce ba wanda zai iya haɗa ta. Amma haka sai a ce lallai sai a ja mutane a tafi a haka, kuma gashi addini yana shiga rintsi. A ranar na kawo wannan ba wanda ya tari ai, da abubuwa da yawa irinsu da ba a yi tari ba kansu. Qalat azunnuka wallahi sadiqan, qala inni sadiqun sadiqun al-amr ala al-amr allazi akhbartu ma al-amru kama ala ma akhbartuki. Mun tafi Bukhari 300 385, maga kunna ma annabi sallallahu alaihi wasallam makafalahu min Usman. Duk wancan labaran da ta aicewa ne fa nan dan tsakurowa ne, dan tsakurowa ne kan maganar na nafi, a ce waccan, a ce waccan. To yau kuma sai gashi ku duba 385 a Bukhari cewa dawa daga Usman ne wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala rahilati, annabi na tafi akan dabbarsa, wa qad ardafa Safiya. Ko kusan wani abu ma fa da nake ta faɗa, sassauta kawai nake wannan lafazi ta a Usman aka kamo ta, shi bai furta ma a Usman aka kawo ta ba, aka kamo ta ba. Labarin sa abin da ke nuna ne a dawa daga Usman tana tare da annabi bayansa, ta yiwuwa kenan tun kafin Usman din akwai ta.